Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Yayin da shugaban ƙasa, wato shugaban majalisa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya wato ziyarce-ziyarce a wato ƙasar ta Nijar a wasu jihohi na wato wasu sababbin ayyuka da ake shirin yi da kuma wayanda ake tabbatar da yin su. 'Yan ƙasar na ci gaba da wato son albarka da wato wannan gwamnati da take kawo ci gaba. Da cikin rahotannin namu za mu je ma jamhuriyar wato ƙasar Mali da kuma wato Burkina Faso a cikin wannan rahoto namu. Amma za mu faro ma ne daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Yayin wannan ziyara da shugaban ƙasa ya kai, ciki har da gandarin nan na garin Falke da ake ci gaba da ginawa. Akan haka ne shugaban ƙasa ya gudanar da wayannan ziyarce-ziyarce. Abokan aikin mu na birnin Damagaram, Kasu Mutari da Lawali Usaini, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan ya jagoranci wato shagugula na ranar nan da aka keɓe domin itatuwa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, jiya a nan cikin birnin Damagaram, Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarce ne da farko a Sultana ta Damagaram mai ɗimbin tarihi wanda ya huce ƙasarmu har zuwa ƙasashen waje. Shugaban ƙasa ya samu kyakkyawan tarbe mara misali daga mai alhurma sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru. Bayan haka, wannan babban jagora na ƙasar nan tamu, jigo bisa kan ganin ƙasar nan tamu ta huta daga cikin mawuyacin hali, ta shiga cikin ƙasashen da ake rangada ma guda ana ma taɓi. A saboda haka ne shugaban ƙasa ya samu wannan gagarumin tarbe daga lawannai, fadawa, 'yan mori, 'yan dogarai, 'yan mahalba, 'yan mayaka, makaɗa, sarkin kowa da dukkan dai a taƙaice wani mai faɗa a ji da sauran jama'a na wannan fada waɗanda suka ma wato wurin ca domin nuna kyakkyawan tarbe mara misali ga wannan tawaga ta shugaban ƙasa. Jiram kaɗan, mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya tattauna kai tsaye da mai alhurma sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru, kafin kuma a nuna ma shugaban ƙasa da kuma bashi tarihi na wannan masarauta da dukkan waɗansu sultan-sultan waɗanda suka taka rawar a zo a gani zamanin Turawa 'yan mulkin mallaka a cikin wato wannan fada. Ashe dai, ashe dai shugaban ƙasa tuni shi da kanshi yana da wannan cikakken tarifin, wanda wani bi ma sai ya tada mai bashi tarifin bisa kan abin da ya shafi wannan masarauta ga baki ɗaya, wannan tarifi na ƙasar Damagaram har ma da sauran birane daban-daban na cikin faɗin ƙasar nan tamu. Bayan haka, magada annabawa, malamai gabaki ɗaya sun taru a wannan fada a ƙarƙashin jagorancin Sultan na Damagaram, inda aka ma shugaban ƙasa addu'a Allah kare shi da al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, sannan Allah sabko mana damuna mai albarka. Jiran kaɗan kuma shugaban ƙasa a wannan fada mai ɗanbin tarihi mai kuma riƙe da al'adun gargajiya tun fil azal kakannu da kakannu ya samu wato kyauta ta Alƙur'ani mai girma, wanda za a ƙara mai ƙarfin gwiwa wajen tilawa ta Alƙur'ani, sannan kuma da wani makeken doki wanda ya sha ado fiye da yadda ake zato daga hannun mai martaba Sultan na Damagaram. Mataki na biyu na wannan rangadi, département ɗin Murya, inda can ma gidan jiya noman Goje, shugaban ƙasa shigar shi gak da garin Murya ya samu kyakkyawan tarbe daga préfet ta département ɗin, Capitaine Ramatu Abdullahi, tare da makarabanta. Sannan kuma wato Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya samu gaisuwar karamawa daga chef de canton, wato sarkin Murya mai daraja Alhaji Mutar Musa. Sannan kuma shugaban ƙasa ya samu gaisuwar ban girma daga jami'an tsaro daban-daban kamar yadda aka saba a ɓangaren sojoji. Bayan haka, ka kama tun daga wannan guri bakin garin shiga Murya har zuwa wannan makeken gandari na Falki, tsawon kilomita 7, al'umma ce tubarkalla, maza da mata, yara da manya, 'ya'yan tarihin wato tsotse baki suka huto da fifi domin nuna gagarumin tarbe mara misali ga wannan tawaga ta mai girma shugaban ƙasa. Aka kwarara aka nufi wannan gari na Falki, musamman ma bayan an ratsa ta cikin garin aka ne wannan makeken gandari, wannan tafki mai ɗaukar ruwa fiye da yadda ake zato daga karkarar Zarmu.
Wani ɓangare na gabas a cikin wannan jiha ta Damagaram. Kuma an tabbatar da cewa tabakuna ne da dama ke kwararwa cikin wannan gari na Murya daga kewayen Zarman a faɗin murabbi'i wato kilomitar kare 1359. Bayan haka, wannan tafki na Falki yana samun wannan ruwa daga baraj-baraj daban-daban kamar na Kasama da kuma Tumbala. Bayan haka, wannan makeken tafki wato na Falki, irin ruwan da ke kwarara daga Tumbala da kuma wanda aka sako a wannan lokacin na zafi, al'ummar wannan yanki kimanin ƙauyuka 25 na unhwani da shi, waɗanda jimla an tabbatar da cewa sun kai mutum 3,400. Kuma al'umma waɗanda da yake cin moriyar wannan aiki a bisa kan shi a yanzu haka, in ji ƙwararrun masana da aka tuntuɓa, akwai eka kimanin 800 wanda ake aikin noman rani a kai, kamar su shu, kamar su karoti, kamar salati, kamar su tumatiri, kamar su wake, kamar su alkama, kamar su shinkafa da dai wato makamantansu. Bayan haka, wannan tafki yana ɗaukar ruwa wanda ya kai meter cube 950, sai dai a halin yanzu yana fuskantar matsalar mamayewar rere. A saboda haka ne ƙwararrun wato ma'aikata daga huskar ma'aikatar da ke kula da gine-gine na karkara wato Génie Rural, da ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, da kamfanin nan na Onaha, tare da goyon bayan mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ke shaƙe da gurin ganin mankin ƙarhin abincin bakinmu, ya ba da umarni domin kawo gyaran huska da kuma kwaskwarima a wannan makeken wato gandari, inda dai yanzu ake saran cewar in Allah da za a samu metar cube na ruwa fiye da wato miliyan 2. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya bayan haka ya samu cikakken bayani kuma daga ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, ya Kapitan Ramatu Abdullahi, da mai daraja chef de canton na Murya. Dukkan su sun yi unhwani da wannan dama domin godiya da sunan talakawan da suke jagoranci zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda Allah ya ba sa'a da niyya ta gari da kishin ƙasar nan da kishin talakawan shi, domin ganin ya hore musu hanyoyi daban-daban na yin ƙarhin abincin bakinsu. Abin da ke shaƙi a zuciyar shugaban ƙasa, zancen ƙoƙon bara na neman abinci mota zuwa wata ƙasa, cikin ikon Allah wannan ya huce, sai dai a mawalki. Mu sanar da ku a ƙarshe, wannan rangadi na mai girma shugaban ƙasa yana tare da kiyar firaministan ƙasarmu, ministan kuɗi da kuma tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, da ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa Janar Darme Salifou Mody, da ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo Usman Alhaji Muhammad, da shugaban da ke kula da sha'anin gidauniyar ƙasa wato FSSP Madam Raki Jarmakwai, da gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani, da kuma kusoshin ma'aikata daban-daban na ƙasa da kuma na wannan jiha.
Har yanzu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan safiya ta Litinin ne da sanyin safiya shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani tare da wata muhimmiyar tawaga da ke dafa masa baya suka kasance a babbar asibiti ta birnin Yamai cewa da Hopital de Reference. Wannan kuma domin shugaban kasa ya jagoranci aza tubali na farko na gina wata sabuwar cibiya da za ta ba da damar gudanar da binciken kwakwaf kan lahiyar jikin bil'adama. Wannan cibiyar da take a matsayin irin ta farko a cikin ƙasashe na Afirka, musamman ma a yankin wato IOS, da za ta ba da dama zuwa ga dukkanin wani mai rashin lahiya da zarar an saka shi a wannan wato sabuwar cibiyar, wannan iskanar zai bayyana dukkanin waɗansu cutuka da ke damuwarsa, ciki har da masu fama da cutar kansa ko kuma kansar. Alhaji Abakar Bizo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani kenan yayin da yake aza tubalin farko na gina sashen binciken cututtukan da cutar daji ta kansa ke haddasawa a jikin bil'adama. Za a gina wannan sashe ne a cikin fitaccen asibitin nan na Hopital de Reference da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Wannan na'ura da kuke gani ita ce za a haƙawa, kuma da ita ce za a gudanar da binciken ƙwaƙwaf ga shikunkunan marasa lafiya don gano abin da ke damunsu na cutar daji cewa da cutar kansa a turance, sannan kuma a magance ta baki ɗaya.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce kuma ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu a nan ƙasar mu ta Nijar a fannin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Haka zalika, a nan ƙasashe na kusa-kusa baki ɗaya ba wata ƙasa wacce ta samu damar amfani da irin wannan na'ura da za a kafawa a nan Nijar don kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Kamar yadda ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiyar al'umma, Garba Hakimi, ya shaida mana.
Kun san shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani, kula da lahiyar al'umma abu ne da ke da babban mahimmanci a wajen shi. Don shi yasa a yau ɗin, ranar yau, da iko Allah mun zo mun haɗu wannan wuri, shi da kanshi ya zo don saboda a ƙera gidan wani babban inji ne da zai zo da aka ce ma TEP scan. Inji na in ya zo, to lalle inji ne da ya zama to in an sa wanda bai da lafiya ya ansa ciki, duk kowane iri ciwo ne a gare shi za a gane ciwon kowane iri ne, kuma za a sani matakin da za a ɗauka bisa ga wannan ciwon. Don saboda shi ne muka zo nan da ni minista da president ta Haniya, muka zo tare. Shugaban ƙasa ya zo ya aza wannan birgi na farko don saboda a gina wannan gidan da aka ce ma na TEP scan wannan za a samu a kula da lahiyar al'umma kamar yadda ya kamata. Kenan bai kai sai mu aika mutanen mu ƙasar waje ba.
To mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinda samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.